Alhaji Attahiru Bafarawa, faɗa mana, mun ga kana mara baya ne ga ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, mai ka hango ne ya saka shiga wannan tafiyar?
To, alhamdulillah, alhamdulillahi, godiya ta tafi ga Allah madaukakin sarki, kuma babu abin godewa sai shi. Na farko, Allah ya ji kukanmu kusan shekara 8 muna kuka, Ubangiji ya ci kukanmu, dole mu gode mashi. Na biyu, mu ƙara gode ma Allah na bamu Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, har shi ma ya jure, ya sha ya ci a kwaci, ya sha ya ci ya faɗi, duk bai bari ba, da yana ganin cewa akwai abubuwan da yake son ya taimaka ma mutanen ƙasarsa. Wannan ba nufin mutum a makance. A siyasance na kun zan kwantar da hankali na in ga me gaskiyar yadda abubuwa ke tafiya kafin in bi mutum ko in ba shi goyon baya. Atiku, ina ganin yanzu shi ke bin mu bashi, bashin da yake bin mu na jurewa ya tsaya a ta dagewa da dukiya ta yi, ba habara ya kai ba. Ba wanda ga Atiku ya zo ce ga akawun din da za ina neman taimako, a taimaka mu ceto hakkin talakawa. Atiku Allah mashi arziki, ko Waziri Allah mashi arziki. Kaga yana da bambanci da mai shi da marashi. Shekarun Waziri nawa yanzu a duniya, amma yana ganin cewa shi na da ƙarfi da lahiya, kuma na baƙin cikin halin da mutanen suke ciki. Duk wani wanda zai soki Waziri a halin yanzu ga tafiya, to ba Waziri zai soka ba, mu zai soka, mutanen arewa zai sauka, mutanen Najeriya zai sauka. Sa mutum wanda zai je jurewa ana wannan yana wasa dukiya ta yi don ya ceto hakkin mutane, ba har roƙo kai ba. Na akwai bambanci. Idan kai kace kana son a zaɓe ka, kuma kace kana son a kawo gudunmuwa, to ka tabbatar da baitul mali in ka taho ba ikon ka ba ne, kamar yadda akwai ga gwamnatin APC. Gwamnatin APC ta zo tana bara da kokon bara, ko mai neman a zaɓe shi yana bara. Shi yasa yanzu a ce a kashe wannan gwamnati, a ce a yi yaƙi da cin hanci, ai ba shi yiwa. A dashe ne kowa zuba wasu su aka kowa ɗibi nashi. Kaga akwai bambancin tahiyar Atiku. Eh, haka ne, Nasiru?
Eh, muna jiran ki da.
Akwai bambancin tahiyar Wazirin Adamawa. Shi son ya kai a haɗa kai da mutanen da ke cikin masifa, da shi da mu, mu haɗu gaba ɗai mu ga ya za a yi mu ga cewa wani masifar ta hita. So kaga a nan duk wani wanda ya zo ba da gudunmuwa, ita ce ta goyon bashi ta ƙuri'a, ka gane ko, ba ta kuɗi ba. So duk wani, saboda haka ba a zakuwa ci ai ni kafin a zaɓin ba da gudunmuwa ko ga mutum sai a faɗa minista na za a bani, ko ni mukami za a bani. Kaga wannan gwamnati ta Waziri ba haka bace. Mukamai za a raba su ta cincinta, duk ɗan Najeriya kowa da ke bashi nashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya san Najeriya, ya san 'yan Najeriya, ya san daɗin Najeriya, san wahalar Najeriya. So mallami ne, ba almajiri bane ga wannan tafiya. So in za ka tafiya, ka ba wanda iya ko mai shi ajiya, kar ka ba matsayaci mara shi ajiya. Dan idan ka ba mara shi ajiya, kar ka dawo gobe ka ishe shi, ba za ka samu ba. Amma in ka ba mai shi ajiya, za ka samu abinka. In dai har bai unhwani da abinka ba, to ba zai ci maka abinka ba. Ka ji bambancin wannan tafiya ta PDP a jagorancin takarar Waziri.
Idan an duba shi ma Bola Ahmed Tinubu, za a iya cewa ya tsaya takara kuma ya yi nasara a irin wannan jam'iyyar ta APC mai mulki. Gwamnoni da dama suka mara masa baya. Duk masu sharhi suna cewa waɗannan yawan gwamnoni yau inda za a yi zaɓe, in dai gwamnoni ke tasiri, to shi zai ba mamakin ya lashe zaɓen nan.
Ai tun 8 ga watan 6 Allah ya ba Waziri shugabancin Najeriya. Ille dai da Ubangiji, muna jiran ranar rantsar da shi 19 ga watan 5. Wanda ake magana Tinubu da ya zo a APC, kunya take ji ta ce ba ta tsaye ɗan takara ba, shi sa ta kawo Tinubu a matsayin makari na wannan takarar, saboda tana jin kunya irin alƙawarin ta wa mutane duk ba abin ta cika. Shin yanzu in ta koma ta ce mutane ne? Sannan shi dan shi Tinubu da ake magana, ai shi sunan shi leader ma ne na tahiyar, leader ne na tahiyar. Saboda ka duk bala'in da ya samu gwamnatin APC ko jama'a, rashin cika alkawari, ai shi a shugaban, ba Buhari kawai ba. Inda ya da shugaba yake, ai kurakuran da aka yi, ai da shi an kai shi. Ba mu taɓa jin ya zaka ce abun ga da aka yi ba daidai ba ne, ille dai me zai samu yake nema. Babu ran da ya zaka ce ai gwamnatin ga tasu da suke tafiya a matsayin shi na shugaba ba daidai ba ne, bai tsawata ba. Me yasa? Shi aljihun shi yake nema ya zo ya ce nemi shugabancin Najeriya. Ai kar mu zama Najeriya ta wuce sayi. Saboda haka magana gwamnonin APC da ke sun taimake shi ya samu tiket, kuma ina gaya maka cewa ba sun taimake shi ba ne, sun yarda cewa to da a ce ba mu tsaye ɗan takara ba, ba dai mu tsaye da Babawa. Idan ka tsaye da Babawa, in ya taho nan abin da ababoci bai ma jin yaren mutanenmu, misali ba a san abin su, kaga ko ya bai ci alƙawarin sai ci bai masu abin da ya ga musu ba. Ka fahimta ko? Sako ne ya faɗi da Turanci, haɗa mutanen da Hausa, kaga ba baka da baka an kai ba, kaga akwai bambanci ga wannan ne. Saboda haka shi sun turo shi don ɗaya ta kunyar a ci ba su ɗan takara. Amma mu ina tabbatar muka cewa magana cewa wai har APC ta fito Najeriya da ce tana neman zaɓe, ita kanta kunya take ji, ita kanta da tabbatar kuma take ji, shi sa ta tsaye Tinubu. Ka gane ko? Amma inda ba ta jin kunya, ai da ta samu wani irin Wazirin ta tsaye da shi. Amma ya za ka, saboda Allah, ya za ka haɗa Waziri da shi ɗan takarar APC? Shi kan shi ran 6 ga wata ko 8 wata ne da aka yi June, 8 watan 6 da suka yi convention ɗinsu, tutar ma jam'iyyar APC ɗin ya kasa ɗauka. Shin wanda bai ɗauki tuta ba ya zai ɗauki Najeriya? Hannunsu na rawa kafin ma shi in zai kaiwa ɗan abin da aka azama ya zube. Kaga duk sai mun koma ƙasa. Saboda haka ba za mu wannan ganganci ba, ba wanda zai wannan ganganci, za mu zama abin dariya. Saboda haka magana wai cewa ko haɗa Waziri da Tinubu, gaskiya sabo ma ne, ba su haɗuwa, kilomita 1000 tsakaninsu.
Wato ranka daɗin, an duba ya tafi London, ya je asibiti, har an gan shi kan ko wani keke ne ko babur, yana nuna ai yayi lafiya, zai iya wannan aikin.
Eh to, ni ba likita ba ne, kuma ina fatan Allah ba shi lahiya. Ni kai na ba ni fatan cewa kowa ya ciwo, amma dai tunda ba ni sama ciwon gaba, kuma ba abin koyo ba ne, gaban duniya ya kasa ɗaukar tutar jam'iyya, ina ga alƙawarin jam'iyya na jama'a miliyan kusan 200? Ai kaga akwai bambanci. Ba likita zai zo mai ranin gwamnati ba, shi zai ranin gwamnati. Kuma in Allah ya so ba za mu samu wannan rana ba, don ruwan da duk Najeriya ta koma ga hannun APC, Najeriya ta halaka.
Ranka daɗe, menene za a ƙara haske da cewa Najeriya ta halaka? Tunda in an duba ai 'yan arewa ne suka dage, bari ma mu kawo wannan tambayan, 'yan arewa ne suka dage cewa su zaɓi shugaba Muhammadu Buhari. To shi yasa ake cewa sai da Bola Ahmed Tinubu da jama'arsa suka taimaka sannan shugaba Buhari ya yi nasara 2015. Don haka tamkar 'yan arewa za su biya bashin da ake bin su ne ai.
Ai mu yanzu 'yan kudu za su biya bashin da muke bin su, don Buhari su yawa aiki, bayan arewa aiki ba. Mun ko su taimake mu a zo a ba Waziri dama su mai da bikin da aka yi musu. Sunan Buhari ya riƙa Najeriya, dan arewa ne, da dan arewa ta sami masifa, bala'i, talauci, rashin zaman lahiya, rashin abinci, shi mun ka samu. Amma ai kaga su can muka samu wannan ba. To shi ne muka roƙon su ko yanzu su mai ta ƙwarƙwara, su yi haƙuri, aikin da Buhari ya yi su yi arewa ta haifan da musu aiki.
Mu ko dan mu Waziri ba arewa kawai zai aiki ba, zai wa Najeriya aiki. Waziri ba local ɗan siyasa ba ne, Waziri ɗan Najeriya ne, eh, ba je kana yaka ba ne na siyasa. Ko Tinubu ya san Waziri, Waziri ya san Tinubu. Tinubu shi kanshi ya taɓa tsaye da Waziri a ƙarƙashin jam'iyyar AC. Saboda haka ba inda bai san yadda ya ba, ai da ba zai ba har ya ba shi goyon bayan tsayawa takarar shugaban ƙasa IC 2007. Me yasa shi bai ce shi yana so ba? Saboda ya sa akwai bambanci. Ai da an ce mashi Waziri, ya san baban shi mallamin shi ga harkar siyasa ta taho, dole da ba shi wuri. In bancin mu 'yan siyasa ma ba mu da ladabi da biyayya, ai bai kamata a ce yau Tinubu zai yi jayayya da Waziri. Don ba zan so in yi nisa ba, gwargwadon a siyasance, a kasuwance, babu taimakon da Waziri bai wa Tinubu ba. In mutane ba sani ba, na sani, kuma ba zan bayyana ba, amma shi Tinubu ya sani, ni na sani, Waziri ya sani. Saboda haka inda akwai kunya da sanin ya kamata, ba ma kamata a ce Tinubu ya tsaya yana neman takarar Waziri da Waziri ba.
Ranki daɗe, ba abin da baka sani ba kan mutanen nan, don kun yi aiki tare da su gaba ɗaya a lokacin duk ba irin mukamin kai ma da baka riƙe ba lokacin. Fassara mana a 'yan kalmomi kaɗan, menene bambancin da zahiri in an duba za a gani tsakanin shi Tinubu da shi Atiku Abubakar?
To, a Tinubu gwamnan Lagos ne a lokacin shi, sannan kuma Waziri mataimakin shugaban ƙasa ne na Najeriya gaba ɗaya. Kaga nan ma akwai bambanci. Eh, ka san wannan ko? Na biyu kenan. A kasuwance ni na san, Allah ya shaida ya sani, ni na sani, Tinubu ya sani, Waziri ya sani, ya taimake shi. A siyasance ni na sani Waziri ya taimaki a Tinubu. Saboda haka, kamar da nace maka farko, da akwai ladabi da biyayya, inda mu 'yan siyasa mun san mutuncin kanmu, da kamata ya tsaya ya tabbatar cewa ya taimaka ma Waziri, don ya san wa Waziri, kuma san Waziri in ya zo wani wurin zai zo ya ga cewa ya taimaka ma ƙasar Najeriya. Da Tinubu yana son ba son kai ne ba, kamar da yake faɗa yanzu lokaci ne ne. Waziri bai ce lokaci ne ba ne. Eh, Waziri shi ya ce yana son ya taimaka ma ƙasar da a ba shi dama, eh, a ga irin rawa ta yi ga yadda zai taya. Ka gane ko? So akwai bambanci tsakanin su, ba ko haɗa ma bambancin abin nan. A taƙaice dai, mai gida ne da baransa, haka nika ganin su.
To, ranki daɗe, a kusa da ƙarshe za mu iya cewa akwai wani rikici da yake faruwa, ana ta mamakin PDP, maimakon a ce ta haɗa kai, gwamnoninta duk suna tafiya tare, sai ya zama an samu wasu gwamnoni guda biyar ƙarƙashin gwamnan Rivers Nyesom Wike da ke cewa a tabbau ba za su mara baya ga tafiyar nan ba sai idan an biya musu wasu bukatu. Wannan baya ba ku takaici, ko kuma ya ce ya kuke kuma magance wannan?
Wato ku mu da ke ciki, abin da muke hange daban, abin da muke hange daban. Mu da har yanzu mun san gwamnonin PDP ne. Ortom zai tsaya sanata a PDP, gwamnan Enugu zai tsaya sanata a PDP, gwamnan Abia zai tsaya a PDP, gwamnan Oyo zai tsaya, zai saka takarar gwamna a PDP. Wike shugabansu ya tsaya da ɗan takara ta gwamna a PDP, ya tsaya sanatoci ne a PDP. Saboda haka wannan duk shirme ne suke ta yi. Mu da a sanin mu yan APC, yan PDP ne. Amma kuma ranar zaɓe ba ka iya hana, ba ka sa mutum gwamna. Iyakar ranar zaɓe ɗaya yake da kowa, yana ɗaya yake da kowa ranar zaɓe. In ya je jiha ƙuri'a ta ba yawo za shi bai ce lalle lalle mutanen jiha ta su zaɓi mutane. Eh, saboda haka wannan abubuwa ne namu na gida, kan ma'aikata mu kowa da hankali. Insha Allah muna ganin ba matsala bace gare mu, kuma Allah so za mu maganinta. Saboda haka kar ma wani magoya bayan mu ya damu da abubuwan ke tafiya. Kamar yadda ni wannan tsari, inda ba yan PDP da sun jaye sun koma Labour da 'yan takararsu, ko kuma sun koma APC da 'yan takararsu, amma babu wanda ya haka.
Saboda haka aka ba ma abin da za a kula ba ne a damu da shi.
Yawwa, to ina ga kusan ƙarshe. Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, tabbas wasu za su ce akwai abin da watakila fa ka hango ne, ko akwai wani alkawari ne da shi Atiku Abubakar ya yi maka na wani mukami yadda za ka shigo gwamnati ka yi wani abu na daban. Shin me za ka ce? Shin wani mukami kake nema ne yasa kake mara baya ga wannan tafiyar ko menene?
To, alhamdulillahi, Atiku ya ma alƙawari. Alƙawarin da ya mini tsakanin shi da Allah, idan ya samu biyan buƙata zai tsaye taimaka mutane tsakanin shi da Allah. Wannan shi yasa ne kuma jin faɗan haka dai shi nake goyon bayan Waziri. Amma maganar makami ko na zaɓe ko na siyasa, alhamdulillahi, ba abin da ni sai in gode ma Allah. Ba abin da nake nema a mukami kun ba ni so kun ban da buƙata har iyakar rayuwata, na gode ma Allah. Amma abin da za ina wannan fataka, kamar ke ga maka, na zauna da shi, mun yi magana, na yarda da abin da yake ga mini a sashen talakawa. Ni kuma ina wannan hayaniyar dan ɗaya talakawa, in ga cewa dan cikinsu nake. A halin yanzu na san dubbai in an ka tashi da sahi, wallahi suna da ɗaya hannun garba ba su da karin kumallo. Ni na san akwai haka, ba wai labari nake ji ba, na gani, na sani, kuma tare da ni ake cikin wannan wahala. Saboda haka ga duk wanda ya ce zai taimaka ma wannan, wala shi ne sarki goyon bayan shi. Shi niyya tai ta alheri, Allah shi ke cika biyan bukatocin bayansa duk yadda yake son shi yi. Amma in ka taho da niyya mai kyau, Allah zai taimake ka ka biya bukatocin alƙawarin da ka yi. Na imani ya zo da niyya mai kyau, kuma wallahi shi sarki goyon bayan shi. An maganar mukami mai zai bani, wallahi duk abin da zai bani, Allah ya riga shi, Allah ya riga shi, ya riga bani, ban da buƙatar komai ille Allah shi ba shi mulkin Najeriya, kuma a taimaka mutane mu samu zaman lahiya, ƙasar mu ta ci gaba. Shi yasa haka nake goyon bayansa, kuma nake kiran ga mutanenmu, Allah ya shaida, ya san Allah ya shi addu'ar su. Idan suka yi wasa ba Atiku ba, to wallahi sai dai samu wurin zama. Mu wakilansu ne, kuma nan ne hanyar bi a goyi ba Atiku. Abun kunya ne yau a ce dan APC ko na tunanin har APC ya ji mana kuɗa fi sabilillahi, in dai ban rashin sanin ciwon kai, shekara 8 irin wannan ɗumamin bala'in da muka shiga haka yin da APC. Mu yanzu kafin ƙarshen wannan wata za mu ɗauka cewa duk wanda magana APC mu ce nawa ya an so, don mun san ba shi na idan jama'a ba ne. Amma wanda duk ke yi tsakanin shi da Allah, wallahi siyasar PDP, goyon bayan Waziri, wallahi ya zama dole gare shi, don siyasa ce ta neman ceton kai, ba ta neman mizan samu ba. In jama'a suka samu aka yi ta wannan masifa, mun riga mun kai kukanmu ga Allah, mun kai kuka kuma Allah shi kukanmu, ba mu Atiku. Saboda haka in har muka ce ba Atiku ba, duk abin da ya faɗo daga baya kowa shi ta kai ne. Amma Arewa kam ko kuma Najeriya gaba ɗaya, ina ganin ba mu da wani ɗan takara ko kuma wani wanda ya kamata shugabancin Najeriya 2023 ga masu neman ta yanzu wanda ya wuce shi. Kamar yadda nace maka, APC kunya ma take ji ta tsaye da ta ce tana takara da mu, don mata san abin da ta gaya mutane. Shi yasa ta kawo Tinubu da yake kila bai san zaman shi ba, ya zo an kai kyauta da shi, ya je shi wahala ga mai gida ne. Don sanin Waziri na sani, kuma shi ba Tinubu ya san duk har za shi ƙarshen ta ya zo Tinubu zai riƙe Waziri, zai sake riƙe shi kamar da sake riko ne dan ɗaya a samu Najeriya ta ci gaba. Saboda haka maganar cewa wai ina neman wani abu, wallahi ban da buƙata. Abin da nake buƙata, Allah ba zaman mu kasan mu zama lafiya, mu ga cewa buƙatar mu ta siyasa a jagorancin Waziri ta biya. Wannan shine buƙata ta. Bayan wannan ba abin da ke buƙata. Alhamdulillah, alhamdulillah, kuma na gode ma Allah.
Shikenan, mu rufe da wannan gaba ɗaya. Masu kamfen na APC, tunda ranke daɗe ka yi kira gare su, suma su.
Su zo su mara baya ga PDP, kuma zai zama abun takaici misali su ma idan aka ce sun zaɓi jam'iyyar tasu ma. Masu yin kamfen na cewa in ana so a ci gaba da irin wayannan ayyukan su neman man fetur da sauransu da ake arewa, sake ba wa APC dama saboda a ɗore da irin manufofin shugaba Buhari. Me za ka me ra'ayinka kan?
To, a taƙaice, man fetur ɗin ga ina kace an samo shi?
A Gombe da Bauchi.
Gombe wannan zone ne?
Arewa maso gabas.
Ina ne dan takarar shugaban kasa ya Waziri?
Arewa maso gabas.
Saboda haka akwai wanda shi son wannan yankin? Ai ba wanda shi son wannan yankin. In mai din ma ne, kana nihin shi shugaban ɗan takarar APC zai je ya ci gaba da nema fiye da Waziri? Gidansu fa ne. Wannan ƙoƙarin gyara gidanku ga ka. Saboda haka North East ma wannan magana ka ɗauko ta magana mai, ai babu wani mutum wanda ya kamata ya je a bashi wannan dama bayan Waziri, don wajen shi ne, kuma ciwon shi ne, kuma ya san abin da a gaske abin. Saboda haka wannan magana ka ɗauko ta mai, ai shi ke magana ma ta ƙare. Gidansu ne. Ya za ka zakkuwa ka ce ka ɗauko wani ya gyara gidanku, kai kuma haka na yawa? Sai magana in ma shi da APC ta kamfen, to ta ɗauko wani faifai, wannan faifai bai ta ko ina. Gombe gidan Waziri ce, Bauchi gidan Waziri ce. Saboda ka ba yanzu ka ɗauko wani daga wani wuri, wani ƙetare, ka ce zo ya gyara gidanku. Saboda haka ina gaya maka, tun 8 ga wata ita ma APC ta yi mana albishir da ta mana murna, Waziri in Allah ya so ta saka mana. Saboda haka muna godiya ga APC da ta da ta tsaida ɗan takararta wanda ke shine Tinubu. Saboda haka Allah ba mu zaman lafiya. Kuma kira na anan, ya kamata naka naka ne, naka naka ne. Na gode ƙwarai.
Alhaji Attahiru Bafarawa, zantawa ta musamman, mun gode ƙwarai da gaske. Sai wata rana mun samu dama ma sake wata sabuwar zantawar. Assalamu alaikum.